Jiya karatunmu muna cikin aya ta 8, ba mu ƙare aya ba sai lokaci ya muka tashi, don haka daga cikin ayan ne za mu ci gaba insha Allah. Mala ya ce wallan ma kanatil ayatu, to karanta ayat.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
To malam ya ce waɗannan mun karanto wannan cewa da dawaki, Allah ya halicci dawaki kuma ya halicci alfadarai da jakkai don ku hau da kuma ku yi kwalliya. Wannan cewa don a hau da a yi kwalliya, wato ayar ba ta yi magana ana ci ko ba a ci ba, don haka yana iya ɗaukowa da zan halal ko kuma su zan haram, in dai dangane da wannan ayar ce. Mala ya ce walan ma kanatil ayatu, lokacin da ayar ga ta kasance ta ƙatadi annal khayla wal bigala wal hamira makhluqatan lirrukubi wa zina wa kana al aklu maskutan anhu. Mala ya ce lokacin da ayar ga ta kasance ta ƙatadi tana hukuntar da, tana karantar da annal khayla, cewa dawaki, wal bigala da alfadarai, wal hamira da jakkai, cewa waɗanga duka makhluqatun lirrukubi, abin halitta ne an talicce su saboda hawa, wa zinati kuma da kwalliya, a yi ƙawa da su. To wa kana akalu, sai ya kasance cin naman su maskutan an, abu ne wanda ayat ta yi shu game da shi. Kun ga ayat bata ambaci ci ba, ana ci ko ba a ci, bata ce cin su haram na ba ko kuma bata ce cin su halal na ba. Don haka gaba ɗaya ayat bata ambaci ci ba gare su. Daral amru fihi, to al'amari sai ya zagaya wato alal ibahati wat tahrim. Yanzu al'amari ya zagaya akan waɗanga abubuwa guda biyu, halicci ko haramci. Shin cin nan da ayar da bata ambata ba cewa a ci ko ga a ci, shin wannan cin halal ne ko haram ne? Don haka wato abin ya zama tsakanin waɗanga abubuwa guda biyu, ko dai su zama halal ko su zama haram. To malam ya ce fawaradatu sunna bi batil khayl, sai sunnar annabi sai ta tuzgo, sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ta gangaro, sai ta tuzgo bi ibahatil khayli, game da cewa cin doki halal ne. Sunna sai ta tsame ɗaya daga cikin uku ɗin ga. Kun ga waɗanda abubuwa guda uku Allah ya ambace su, ya ce don a ci, a hau, a yi kwalliya, amma bai ambaci ci ba. Shin cin nan halal ne ko haram ne? Don haka al'amari game da ci ya zagaya tsakanin abubuwa guda biyu, ko halicci ko haramci. To yanzu ina aka neman fassarawa Alkur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Anzalna
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم.
Na'am.
لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
To kun ga yanzu sai mu nemi fassara ayar ga wanda an ka aiko ma Alƙur'ani an ka saukar mai, yaya annabi ya fassara? Kun san da ma ita sunna ita take fassara Alƙur'ani ko hadisi shi ke fassara Alƙur'ani. An ambaci sallah a dunkule, amma waye bayanin ta kwata billah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ambaci zakka, manzon Allah ya bayanin ta kwata billah. Aikin haji, manzon Allah ya bayanin shi kwata billah. To kenan manzon Allah shine an kalamunce maga ya fassara Alkur'ani. To yanzu ga ayar da ta zo ta ambaci dawaki, ta ambaci alfadarai, ta ambaci jakai, kuma bata ce a ci ba, bata ce ga a ci ba. To yanzu ina za mu samun bayanin ayar ga?
Ga wanda an ka aiko da ita. Duk wanda zai yi bayanin ta in ba wanda an ka aiko da ita ba ne, to ba bayani ba ne. Wa an ka aiko da ita? Wanda an ka sama kama Alqur'ani gaba ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka shi manzon Allah, shi Malam Abdullahi sai ya ce fawaradatu sunnatu, sunna annabi ta gangaro bi ibahatil khayli, da haliccin doki. Cikin waɗanga abubuwa guda uku, doki, alfadari, jakai, to ayat ta gangaro da cewa shi doki halal ne. Don haka ga fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to doki ya bambanta da jakkai, ya bambanta da alfadari ga fassarar manzon Allah. In ka yadda da ita, to dole ka bambanta doki da alfadari da jakai, don manzon Allah ya bambanta su, kuma shi an ka ba Alqur'ani. Wannahi kuma ta tuzgo sunna annabi da hani anil bighali wal hamiri, ta tuzgo da hani daga cin alfadari da jaki. Sunna ta annabi ita ta zo da hani daga cin alfadarai da cin jakai. Sunna annabi ita ta gangaro da haliccin cin doki. To cikin waɗanga abubuwa guda biyu, wani abu ka yarda da shi ba? Shin haliccin cin doki da sunna annabi ta zo da shi abba ka yadda ba? Shin koko haramcin cin alfadari da jaki da sunna annabi ta zo da hani abba ka yadda ba? Wani abba ka yadda ba daga cikinsu? Koko kai kana da naka ra'ayi da taka fassara ta ganin dama ta cewa a'a, a buge su guda, da jaki da alfadari da doki duk haram? Koko kana da naka ra'ayi na a buge su bugu guda, da doki da alfadari da jaki duk halanna? Shin koko za ka ɗauki fassara da annabi ya yi, ya bambanta doki ya ce halal, ya bambanta jaki da alfadari ya ce haram? Wacce za ka ɗauka? Ku wacce za ku ɗauka? Fassarar manzon Allah za ku ɗauka? In ita za ku ɗauka, to annabi ya halattar da cin doki kuma ya haramtar da cin alfadari da jaki. In ita kun ka ɗauka, to kun ji fassarar manzon Allah. Tunda ba a samu ci ba ga aya, kuma manzon Allah shi ke fassara Alƙur'ani, to mun ka nemi fassara ga manzon Allah, sai mun ka samu hadisai sun zo da haliccin a ci doki. Muka samu sunnan manzon Allah, hadisai sun zo da haramcin cin alfadari da jaki. Malam ya ce fa akhadha bihi, sai su biyu ɗin nan sai sun karki wannan. Su wane ne su biyu? Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kun san mun ce su sun tafi akan cewa cin doki halal ne ko? To su da sun ka dubi sunnan annabi, cewa sunnan annabi ta zo da haliccin cin doki, kuma sunnan annabi ta zo da haramcin cin alfadari da jaki, to fa akhadha bihi, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal sai sun karke shi, sun ka bar ra'ayin Imamu Maliki da ra'ayin Abu Hanifa, sun ka bar su. Ra'ayin Imamu Maliki cewa doki haram ne, ra'ayin Abu Hanifa cewa doki haram ne. Kuma mun kun san dalilansu wanda sun ka dogara gare su, mun karanto, amma duk ba dalilai ba ne. To malam ya ce wal bighalu wal hamiru muharramatun fi mashhuri mazhab Malik. Amma dai alfadari da jaki waɗannan abin haramtawa ne ga mashahurin mazhabin Imamu Malik. Mashhuri na mazhabin Imam Maliki, ma'ana malamai na addini waɗanda suke wato tare da mazhabin Malikiya, waɗanda su an mafi yawa, to sun tafi ga cewa cin alfadari da jaki haram na. Kenan akwai waɗanda sun kata cikin mazhabin Malik cewa ba haram ba ne cin alfadari da jaki. Kun gane ko? Amma shi kan cin doki sun tafi ga zama ne haram. Amma cin alfadari da jaki, mashhurin mazhabin Imam Maliki sun tahi ga cewa wato haram ne. Waɗanda sun ka tahi ga zama ne haram daga cikin 'yan mazhabin Imam Maliki sun yi haka nan wifaqan lisa'iril a'imma, don su yi muwafaqa da sauran limamman ga guda uku. Wato kenan duk limamman ga guda uku, tun daga Abu Hanifa har zuwa Imamu Shafi'i har zuwa Imamu Ahmad ibn Hanbali, duk sun tahi ga cewa cin alfadari da cin jaki haram. Mazhabin Imamu Maliki, wasu malamai su suka yawa kuma su ma sun tahi ga cin alfadari da cin jaki haram ne. An gane ko? To malam ya ce waƙila mughallazatul kara, ga wani ƙauli ko aka ce abin tsaurara karhanci ne, wato makaruhi ne mai tsanani, yayi kusa kai ga haram. Ina ma kusan wato karaha a wajen malamai magabata matsayin haram yake. Da su ambaci makaruhi to suna nuna haram. To aka ce a'a, ba wai haram ce wagga ta haram ba wadda yake in kai kayi laifi za ka cancanci a yi maka uquba ba. A'a, haram makaruhi ne wanda yake mai tsanani, cin alfadari da cin jaki bai kai ga haram ba, amma yana nan makaruhi mai tsanani wanda a kusa ga haram. Wasu malamai na Malikiya ke, amma wasu kan sun tahi ga cewa haram ne alfadari da jaki. Qala Sa'alubi, mallan Sa'alubi ya ce yajibu ala man mallakahu Allahu shay'an min hadhihi alhayawanati. Mun ƙara magana akan ci. Malam ya ce to ya zan wajibi ga duk wanda Allah ya mallaka ma wani abu daga cikin waɗanga dabbobin dukansu, tun daga an'am, dabbobin ni'ima, su raƙuma, su shanu, su tumaki, su awaki, har zuwa su dawakin nan, su jakkai, su alfadarai, duk wanda Allah ya mallaka ma wani abu daga cikinsu, an yarfuqa bihi, ya tausaya mishi, ya tausaya mishi, ya tausaya ma dabbar. In kana da jaki, lalle ne wajibi na ka tausaya ma jakin. In doki gare ka, ka tausaya mishi. In raƙumi gare ka, ka tausaya mai. In shanu gare ka, ka tausaya musu, ko awaki ko tumaki ko raƙumma, ka tausaya musu. Wajibi ne, in ji malam Sa'alu. Yajibu ala man mallakahu Allahu shay'an min hadhihi alhayawanati an yarfuqa bihi. Ya zan wajibi ga duk wanda Allah ya mallaka ma wani abu daga cikin waɗannan dabbobin, to ya tausaya mishi. Sannan wa yashkura Allah ala hadhihi ni'ima, kuma ya godiya ga Allah akan wannan ni'ima da Allah ya mallaka mai waɗannan dabbobi, ya gode ma Allah. Allah ya bashi waɗannan dabbobi suna ƙarƙashin kulawa ta shi adda mallaka su, to ya gode ma Allah akan haka. Wa fil Muwatta, malam ya ce a cikin Muwatta ta Imam Malik, marfu'an, hadisi marfu'i daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa wa yardahu wa yu'inu ala ma wa yu'inu alaihi ma la yu'inu ala al-unfi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah rafiqun ne, mai tausayi ne Allah, tausayawa ga Allah. Wato yuhibbu rifqa, kuma Allah yana son tausayawa. Yadda Allah ke tausayawa, kuma yana son mai tausayawa. Wa yardahu, kuma yana yarda da tausayawa. Wa yu'inu alaihi, kuma Allah yana taimako akan tausayawa, ma la yu'inu alal unf, bisa ga irin taimakon da baya yin irin shi akan tsauri, akan tsaurarawa da gallazawa. Irin taimakon da Allah ka yi ga mai tausayawa, yana tausayawa, to taimakon nan ya fi taimakon da Allah ka yi akan tsaurarawa da gallazawa. To fa idza rakibtum hadhihi dawab al'ujuma, idan kun ka hau waɗannan dabbobi waɗanda suke bebayin dabbobi, waɗanda ba su da baki da suke yin magana, to.
To fa anziluha manazilaha, ku tsaya da ita bisa ga matsayin da. Ku tsaya da ita bisa ga matsayin da. Dabba ta mai rai, ga ku ɗauke ta kamar mota, kamar mashin waɗanda ba su da rai. A'a, ku aje ta bisa ga matsayinta wanda yake take da shi na zabanta dabba mai rayuwa. Fa in kanatil ardu jadiba, in ƙasar ta zama busassa mai fari, ba ta da hakki, ba ta da ruwa, to in kuna tafiya cikin ƙasar da irin haka, to fanju alaiha biniqiha, ku yi gaggawa tsira bisa gare ta da manta tun kicenta bai tafi ba. Wa alaikum bisairin laili, kuma ina horonku da tahiya cikin dare, saboda tahiya cikin dare wato tana zama tausayawa ga mutum da dabbar shi. Fa innal arda tutwa bil laili ma la tutwa bin nahar, don ko ƙasa ana naɗe ta, a rage mata tsawo, a rage mata faɗi da dare irin yadda ba a naɗe ta da rana. Ku in kuna tahiya za ku jarraba ku gaga. In kuna tahiya awa 2 da rana, to insha Allah tahiya awa da rabi kuna canye wannan tahiyar ta awa 2. Ƙila mutane sun ga haka, kamar lokacin da muka taso daga gada wajen 12n dare. Kun ga ina ganin insha Allahu tahiyar da muka yi in ta hurce awa da rabi kaɗan, ta hurce awa da rabi kafin mu kawo Sokoto. Don ina ganin wajejen ko 1:30 na muka shigo. Amma ga tahiya, tahiyar mu ta haka nan. Insha Allah ta ci awa 2 ga tahiyar mu. Me ya kawo haka nan? Ƙasar rage mata tsawo aka yi da dare. Shi yasa annabi yake cewa ina horon ku da tahiyar dare, saboda ƙasa ana naɗe ta a rage mata tsawo cikin dare. Illa lokaci ne da abubuwa suka canza, sai zan tafiyar daren tana da haɗari saboda su ko ma'aikatan dare. Wannan lokacin na an lokacin aikin su. Kun ga ko 'yan sanda da dare duk jayewa suka yi daga hanya. Sai ka yo tahiya, ka yo tahiya, ba ga ɗan sanda ko guda ba. Sai ka shigo cikin gari ta ɗaya da shi bal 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 bal, ga daji can ku ta yi mana. Cikin gari to me amfanin ku? Ga inda ake buƙatar ku. To kun ga wato abin da ya kawo rage tahiyar dare dole saboda rashin amincin ƙasa shi ya kawo a rashin tahiyar dare. Amma tahiyar dare wato alkhairi ce mai yawa, ana samun hutawa a cikinta kuma ana samun rashin gajiya a cikinta. Kun ga da dare babu zafi, kun ga babu zafi, dabba ka ba ta wahala, kai ba ka wahala, in ma mota gare ka ba ta wahala da zafi saboda babu zahin da dare. Kai ba ka wahala, motar ka ba ta wahala, in raƙumi ne bai wahala cikin dare, saboda dare yana da bambanci da rana. To shine malam ya ce wato wa iyyakum wat-ta'risa ala dariqi, amma ka shedin ku da sauka kan hanya. A ta'ris, matahi ya sauka ƙarshen dare da jijjihi kusan wayewar gari saboda ya ɗan huta kamin sahiya ta waye ya ci gaba da tahiya, shi aka ce mataris. To manzo Allah ya ce ka shedin ku da yin ta'aris akan hanya. Kenan idan za ku sabka ƙarshen dare, ku ɗan tsaya ku huta kamin sallar subahin, ku yi sallah ku ci gaba da tahiya, to ku kauce ma hanya. Fa innaha turqud dawabi, hanyoyin dabbobi ne, irin dabbobin daji, su kuraye, su karnai da sauransu, duk hanya ce wadda suke bi. Sannan wa ma'awal hayati, kuma makoman macizai ce. Kuma maciji yana musamman in akwai raba, yana so ya zo ga hanya ya kwanta, macizai. Alhaji zuwa ƙarshen hadisi. Wa fihi Amnul musafir, kuma a cikin sabka gehen hanya, ba ga hanya ba, a sake hanya, akwai amincin matahi. Matahi zai samu abinci, aminci daga wasu abubuwa masu cutawa waɗanda ke yiwa ga hanya, kuma zai samu aminci daga su kansu 'yan fashi, 'yan bindiga. Kun ga 'yan bindiga ga hanya a ganin su, amma in kuka kauce can kuka shiga cikin daji, sai ku yi kwancin ku, 'yan bindiga ba su sa ran ku can bale su ta wajen neman ku. Fil khasbi, wato lokacin da inda yake akwai ni'ima, akwai abinci, akwai hakkin dabbobi. Wa fihi amnul musafiri fil khasbi an yamshiya ruwaida, wato akwai aminci na mai tahiya in wurin da adda ni'ima na, to yayi tahiya a hankali a hankali, gai yayi kwaramniya, gai yayi gaggawa, yayi tafiya shi a hankali a hankali. Wa yakasuru nuzula, kuma ya yawaita sauka, a ɗan ƙara gaba ya sauka ya huta, dabba shi ta yi kiyo, shi ma ya huta. Litar'a dawabuhu, saboda dabbobin shi su yi kiyo. Idh la darurata, don babu wata lalura fi sur'ati ga gaggawa, ba wata lalura akwai wadda ka hukunta a gaggawa ba, saboda haka yayi ta tahiyar shi a hankali kaɗan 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 kaɗan, yana yi yana sauka, yana hutawa, dabba shi na hutawa. Ko shekara aka yi tahiya bai kasawa, dabba shi ba ta kasawa. Fa amma al-ardul jadiba fa sunna an yadur an wato an yasra asaira. Amma ga ƙasar da take mai fari, wadda ba ta da hakki, ba ciyawa, ba ruwa, abinda as sunna ga tahiya, mutum yayi gaggawar tahiya cikin ƙasar da take mai fari, wadda ba ta da haƙƙi, ba ciyawa, ba ruwan sha na dabbobi, ba ruwan sha na mutane. Abinda as sunna to yayi gaggawa. Li yakhruja anha wa bidabatihi shay'un, don ya hita daga cikin ƙasan nan mai fari, sadda yaka hita ga dabbar shi akwai wani abu mina shahami na kice, wal quwa, tana da sauran ƙarfi, wannaqi ko wannaqi, abin da aka ce naqi shine ashamu, kice, wal wadaku da bargo, wato wahala bata shanye kicen ta ba, ta canye bargonta ba, wato saboda ni, saboda a tahiyar da yake a hankali, ko saboda saurin da ya don ya hurce ƙasar nan mai fari, har ya hurce ƙasar, wato dabba shi tana da sauran kicenta, tana da sauran ƙarfinta, tana da sauran ɓargonta. Wala yajuzu an yahmalaha ma yadurruha. Malam Abdullahi ya ce ba ya halitta mutum ya azama dabba abin da ke wahalar da ita, yana cuta mata. Dabba, raƙumin da ka ima buhu 2, bai halitta ka aza mai buhu 4, kaga za ka wahalar da shi. Don haka bai halitta mutum ya azama dabba abin da ke cuta mata don tana dabba. Wa ya khaliqu ma la ta'lamuna. To kun ji waɗanda abubuwa da Allah ya halitta da dawaki da alfadarai da jakkai, an halicce su don ku hau ku yi kwalliya, kuma amma Allah yana halitta abin da ku ba ku sani ba. Min al-ashiya'in nafi'a, na abubuwa masu amfani, wal ajiba, abubuwan mamaki waɗanda ba ku saba da su ba. Sai gashi Allah ya yi jirgin sama wanda ke hira da ku ya tafi inda kuke so. Sai gashi Allah ya yi mota mai tsananin gudu wadda ku take tahiya ɗaya rana da ku tahiya in ta dabbobin ta raƙumma da dawaki da binan, sai ku yi ainihin wata ba ku yi ba cikin ɗaya rana. Ga motoci, ga babura, ga sunan abubuwa waɗanda suke na zamani masu ban mamaki, da jiragen ruwa na zamani ba waɗanda kuka sani ba a da. To wal maqsudu bayanu kamalil iqtidari. To abinda an manuha dai ga bayanin wannan cewa wa ya khluqu ma la ta'lamuna, bayan halittar waɗancan, cewa kuma Allah zai halicci abubuwan da ku sani. Mina na Allah ku so yi sako ga mutane, yana so ya gwada muku kammala iko ne, komi ya ga dama yana iya yi. Wa ala Allah qasdus sabil.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
To yanzu wannan shine aya wadda ta yi magana game da dawaki da alfadarai da jakkai, kuma kun ji yadda Malam Abdullahi ya fassara ayar. Tsakaninku da Allah, kun ji inda Abdullahi ya ce ba a cin doki? To mai tafsiri da tafsirin Abdullahi in yayi magana ba a cin doki, bai wa Abdullahi adalci ba. Bai mai adalci ba. Kuma bai ba da amana ilimi ba. Don amana ta ilimi, abu wanda yake ka faɗe shi haka nan, in kana da gyara ka yi gyara. To amma ko amana ta ilimi wannan malamin bai ba da ba, kawai ya yi tsaye hukuncin cewa cin doki haram ne, kuma Abdullahi bai rubuta haka ba, kuma da littafin Abdullahi yake tafsir. Bai wa Abdullahi adalci ba. Bayan Abdullahi, to bari mu leƙa bisa ga mallan namu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ina aya take? Bari mu ji abin da malam ya ce. Kai abin matsalar wa kowane tafsiri za ka karanta sai kaga yayi bayanin haliccin cin doki. Duk tafsirin da za ka yi ko sai dai in ka kana aji abin da an rubuci ka yi da kanka na kai, amma dai in littafi za ka bi, iyakar tafsirin yan al'ada dai Jalalai ne ko ya ce ana cin doki, ya ce ya kawo saboda hadisin Bukhari da Muslim ko ya kawo, iyakar dai ɗan al'ada Jalalai ne. To ya yi bayanin ana cin doki saboda hadisin Bukhari da Muslim. In ɗan al'ada ya kai ya sha ruwan ilimi ya ƙoshi, sai ya hurci Jalalai ne ya kawo ga Biya Utawai. To ga Biya Utawai na Abdullahi. Mun karanta, kun ji ko? Wannan aya kun ji ta ko? Kun ji da malam ya fassara ta? Kun ji ra'ayin da ya kawo na malaman mazhaba guda huɗu, biyu sun tafi ga haramcin cin doki, biyu sun tafi ga halicci ne ko? Su ma waɗanda sun ka tafi ga haliccin cin doki, haramcin doki, Abu Hanifa ne da Imam Maliki, kuma ba su da hujja ko guda. Ko kun ji hujjar su wadda aka tamama wadda aka rubabba? To amma su Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbali da sun ka tafi ga haliccin ci sun ba da hujjar su. Akwai wanda bai gamsu da hujjar su ba? Abinda a hujjar su sun ce don ayar ba ta yi magana akan ci ba, halal ko haram, don haka yanzu yana iya ɗaukar halal, yana iya ɗaukar haram. Yace suka ce to sai mun ka koma ga sunnan Annabi, sai muka ga sunnan Annabi ta yi bayanin halaccin cin naman doki, kuma ta yi bayanin haramcin cin naman alfadari da jakai. Aka ce sai sun ka riƙe ita wannan hanya, sai sun ka riƙe ta. Sun yi daidai ko ba su yi daidai ba, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal? Ko to ko rabawa an kai, ko mallaman mazhaba an ka raba biyu, in kana da adalci ba ka cewa cin doki haram ne, sai dai ka ce wasu mallamai sun tafi kamar irin Abu Hanifa da Imam Malik sun tafi ga haram, wasu mallamai kuma kamar Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbali sun tafi ga halaccin ci. To wa adda dalili? In kana da adalci sai ka kawo dalilin waɗanda, ka kawo dalilin waɗanda. Wato mai hankali shi zai gane abin da a gaskiya in aka kawo dalilin kowa. Shi yasa kuka gani su malaman sunna in matsala na da saɓani sai sun kawo bayanin kowane malami wanda ya bayanin, sannan su hito su yi tarjihin abin da ya rinjaye a fahimtar su, wanda za su yi mai gyara kuma su yi mai gyara. Wannan ita ce alama ta amana ilimi, kana da amana ilimi kenan. Amma ka zaka ka runce idonka ka yi hukunci ya yi daidai ko bai yi daidai ba, kai dai iyakarka ya yi daidai da ainihin waɗanda kake da ra'ayi a kansu, iyakarka kenan. Wannan kaga kai baka cika malami ba. Amma duk da yake akwai wani mallami nan Sokoto yake, kun san abin da ya ce? Cewa yau mallamai Sokoto guda uku na. To sauran ba mu san inda ya aje su ba. Ba haɗe suna malamin. Yace Sokoto mallamai uku akwai. Yace kanshi shi ya fara faɗi. Sai ce na biyu Lukuwa. Yace na uku akwai mallamai guda biyu. Wanga rabin mallami, wanga rabin mallami, in an ka haɗa su biyu sai su zama mallami guda, an zama mallami uku ke. Kuma wanga mallamin bai wanga tatsu ne, yana cikin rabin mallami na abu.
Ga ra'ayin wannan malami, rabin mallami na. To wanda an rabin mallami, a mallamai ka magana, shi rabin mallami ya yi magana. Ka bari haka cika mallami sannan ka yi magana, ba kana rabin mallam ba. To kun ji rabin mallami na, in ji mallamin da ya ce haka nan. Kuma wasu ku sun san mallamin wanda ya hukunci. Sun sani, wasu sun sani. Eh? Mallamai Sokoto guda uku ne. Shi ya ce da Lukuwa. Sannan na uku mallamai guda biyu, wanda yana cikin rabi guda rabi. Ba sai ya ambaci gudan wanda shi aka haɗawa su zama mallami guda. To kaga wanga wurin kankajelin shi ya kai ya tona ma kai ne asiri. Ya gwada mutane lalle rabin mallami na. To ka bari haka zan mallami ba rabin mallami ba sannan ka yi magana. Ba wai yadda da cewa abin da wancan mallami ya faɗi ba, amma dai ga alama irin waɗanga maganganun naka suna nuna cewa kana matsayin rabin malamin. Ko da magana wancan malamin ba gaskiya ba ce, to alama ga maganganun da kaka yi suna nuna kai rabin malami. Kai ƙoƙari ka tattaka ko sulusai ne na mallami ka kai. Sulusai ne yanzu an ka samu 1 bisa 3 na mallami an ka haɗa da kai za su iya zama mallami guda. Ko ka tattaka ka yi da kai ga mallami gaba ɗaya. Ƙila sai a kai ga Sokoto akwai mallami huɗu. Ƙila wancan ya kai mallami guda, kai ma ka kai mallami guda, sai a ce huɗu kenan. Amma dai kuskuren da duk yayi, ai bai kamata ya sa Lukuwa ba. Don Lukuwa shi ɗan gwagwarmaya na. An gane ko? Ɗan gwagwarmaya na Lukuwa. In an ka faɗi faɗi ya kai, ko ta yi daɗi ko ga ta yi. Amma shi fahimta shi ce. Shi yana gani ya kamata a sa Lukuwa cikin mallaman, mallamai guda uku yana gani ya kamata a sa Lukuwa. To Allah shi wanda da mu, bari mu ga abin da malaminmu, ha? Mina na shonga. Auratul azani na. To. Zakos. To, inda malam, inda Allah madaukakin sarki ce, "Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdus sabil wa minha ja'irun wa law sha'a lahadakum ajma'in." Sai malam ya ce al khayl wa khalaqa al khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan. Malam ya ce maf'ulun lahu. Ai kun ga wagga fassara da malam yayi, haka Abdullahi ya fassara ko? Litarkabuha wa zinatan ya ce maf'ulun lahu ne. Yace wa ta'lilu bihima, illantawa da abubuwan ga guda biyu. Waɗanne abubuwa guda biyu Allah ya illanta da su? Hawa da kwalliya ko? Malam ya ce li ta'rifil imtinani, don sanar da gore ne. Allah yana yin gore ne da waɗanga ni'imomi, al-maqsudu biha, wanda su ne manufa ga waɗanga dabbobin. Izil hakimu, saboda mai hikima, in ko kana magana mai hikima, Allah shi a gaban masu hikima. To mai hikima la yatrukul imtinana, bai barin yin gore bi ajallin ni'ami, da mahi girman ni'imomi, wa huwa al-akalu, shine ci. Kun ga ci shine mahi girman ni'imomi. Wa yamunnu bi ma'ana bi adana ha, ya guri da abin da yake na ƙasa. In kana da ni'imomi da kai yi ma mutum, mutumin da ka ba shi kujerar haji, ka ba shi kujerar umra, ka sai mai mota, ka sai mai gida mai tsada, ka biya mai kuɗin makaranta ya yi karatu, kuma ka ba shi mashin, kuma ka ba shi ga dai 'yan kyaututtuka 'yan ƙanani ga manya-manya. To in ka zo za ka yi mai gori, wacce za ka yi da ita? 'Yar ƙarama. Ka san na taɓa sai ma agogo ko? Sai ka bar magana ka sai mai ƙaton gida. To mai hikima in zai gore, to babban ni'ima ya ka ɗaukowa ya gore da ita ko? Ba ya ƙarama ba wadda ko tunawa da ita ba a saurin yi ba. To abin da malam ke nuhi, wato ci ba da shi Allah ya gore ba. Inda ko ana ci, to shi babban ni'ima da shi Allah zai gore, ba da hawa da kwalliya ba. Wa yamunnu bi adna, wa huwa ma zakara laha, abin zakara laha, abin da aka ambata gare ta. Malam ya ce wa manfa'atul akali, amfanin ci, a azama min manfa'atir rukubi, ya yi girma bisa ga amfanin hawa. Ashe fa hiya aula bi zikir, ta hi cancanta a ambace ta wajen gore awwalan farko. Law kana mubahata, inda doki ta zama halal.
Summa ya'difu alaiha gairaha, sannan ya biyo da wata bayanta, ya ce sai ya yi magana litakuluha wa litarkabuha wa litatazayyanu biha. Wal khayla wal bighala wal hamira litakuluha wa litatazayyanu biha wa litarkabuha. An cin nan da abba mai girman ni'ima shi ya kamata ya fara haɗi, sannan komai ya biyo baya, inda ci halal ne. To shine malam ya ce, wato lauka nan mubahatan, inda ta zama halal. Sun mai adifu alaiha gaira, sannan ya biyo da wata ni'ima wadda ba cin ba, kama sana'a fi zikril an'ami, kamar yadda ya ambata ga ambaton dabbobin ni'ima. Wal an'ama khalaqaha lakum, lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Ala hadha, wato ala hadha Malik, Imamu Malik yana akan haka, inji Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Yana akan me kenan? Cewa cin doki haram na. Wa Abu Hanifa, haka na Abu Hanifa yana akan haka, cin doki haram ne. Wa alaihi qaul Ibn Abbas, kuma zancen dan Abbas yana akan haka. Da dan Abbas ya karanta ayar sai ce wa haula ilir rukubi, sai ce waɗanga don hawa an kai. Wa qila at-ta'lil bir rukubi wa zina. Malam ya ce amma an ce illantawa da hawa da kwalliya la yunafi khalaqaha li ghairi zalika, bai korewa halittarta don wani wannan. Ah, to yanzu in ka ƙera wuƙa sai ka ce ka ƙera wannan wuƙa don yankan tumatur, shin shi kenan zai haramta ma yankan nama da ita? Zai haramta maka yankan doya da ita? Zai haramta maka yanke ɓarawo da ita? Amma kuma don yankan tumatur aka yi. To ambaton halittarta don ainihin hawa da kwalliya bai hana halittarta don wani abu da ba hawan ba, ba kwalliya ba. Da gairi zalika kal akali, kamar ci, bai hana cewa an halicce ta don ci. Fil khayli, game da doki, as-sabit bi hadisi sahihaini. Malam ya ce wanda ya tabbata saboda hadisin Bukhari da Muslim, hadisin sahihaini wanda yake an kai kolin inganci ko kuma an kai ƙarshen hujja, an ce Bukhari da Muslim shikenan. Wa alaihi al-Hasan, kuma Hasan al-Basri a cikin tabi'ai yana akan haka. A Hasan al-Basri ko da shi da su Abu Hanifa da Ahmad da Malik, wa akan gaba? Hasan al-Basri tabi'i ne kuma cikin kibaru tabi'ina, amma Imamu Malik da Abu Hanifa cikin atba'u tabi'ina suke. To Hasan al-Basri yana akan cewa cin doki halal ne. Wa Shuraihu, da Shuraihu, wato alƙali na Umar, Shuraihu shi ma yana akan cin doki halal. Wa Ada'u, da kuma mallan Ada'u, shi ma duk tabi'ai ne akan cin doki halal. Wa Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair shi ma haka. Kai wa ilaihi zahaba Shafi'i wa Ahmad, kuma Imam Shafi'i ya tahi akan haka da Imam Ahmad wa Ishaqa, da Ishaq ibn Rahwai. Wa hatajju, to wani addalilin su, su waɗanda sun ka ga cewa halal ne, ni an hujjar su? Malam Abubakar Gumi ya ce sun kafa hujja ala ibahati luhumil khayli, akan haliccin naman dawaki, namun dawaki, bima ruya, da abin da an ka ruwaito an Asma binti Abi Bakar Siddiq, daga Asma diya Abubakar Siddiq, Asma diya Abubakar Siddiq, yar uwa Aisha, yar gaban goshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni Asma'u dai Abubakar Siddiq tace qalan naharna ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama farsan, tace mun soke a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun soke doki, mun soke godiya. Wa nahanu bil Madinati, kuma muna a garin Madina. Don kai da bai tace zaka ce a wurin tahiya na yunwa da tace muna garin Madina, kuma ka san gidan Abubakar ba yunwa ko? Kuma ba wurin yaƙi ba, muna Madina. Fa akalnahu, muka ci dokin nan, mun ka canye wannan godiya. Ka ji gidan Abubakar Siddiqu an ci doki ko an ci godiya gidan Abubakar Siddiqu? Kuma ka yarda da gidan Abubakar Siddiqu ya hi gidanku, ya hi gidan mallaminka, ya hi gidan babanka da kakanka. Gidan Abubakar Siddiqu an ci doki kuma lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana zaune a Madina.
To yanzu ni a sauran magana ka kuma game da cewa cin doki haram na, faɗa mana sauran hujjojinka don mu daddake su. Kawo sauran in kana da su, waɗanda kake da su na cewa cin doki haram ne. To mala ya ce wannan hadisi wato akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da shi, wa Muslim, da Imam Muslim. Sannan warawa Shaykhani, dama ya ce hadisai guda biyu na Bukhari da Muslim. To Shaykhani, Bukhari da Muslim, sun rawaito wani hadisi an Jabirin, daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an luhumil humur al ahliya, manzon Allah ya hana daga cin namun jakkan gida. Wa'azina, sai yayi izini, ya ba da dama, fi luhumil khayl, ga naman dawaki, namun dawaki ya ce su kan a ci. To manzon Allah ya hana cin naman jakkan gida, kuma ya zo ya ba da izini a ci naman dawaki, sannan kai don kana takwali, don kana dabirtacce, don kana rabin mallami, ka zo ka ce wai doki haram na. Wai izini a ci, wa kaka jayayya da shi? Manzon Allah haka jayayya da shi. Wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Nuwallihi. Malam ya ce wato Allah madaukakin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya ja daga daban manzon Allah ya ja daga, ya kama nashi tsagi, nashi ɓangare, manzon Allah na nashi ɓangare, yayi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan abin da a gaskiya, abin da a shiriya ya riga ya bayyana gare shi. Yanzu game da maganan naman doki cewa halal ne ko haram ne, gaskiya ta bayyana ga wannan malami ko bata bayyana ba? Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabi hanyar da ba ta mu'minai ba. Wace hanya ta mu'minai? Alkitabu was sunna, Qur'ani da hadisi shi a hanyar mu'minai. To hadisin annabi ya fassara alqur'ani da cin doki halal ne. In ya ce haram ne, ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba ko bai bi ba? Ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba. To ni Allah ya alƙawari zai yi mai? Nuwallihi ma tawalla, muna jibinta mai abin nan da ya jibinta. Wanda ya tafi ɗin nan, haka nan za a nuna mishi yayi ta tafiya har ladda zai gane kure ne. In Allah bai nuna shi da shirya ba, haka zai zama yana nan tare da wasu ainihin ‘yan amsa kuwa, suna nan masu gyangyaɗa kai su yi mai kabara, ‘yan amsa kuwa shi shina nan kuma ‘yan amsa kuwan nan ba su bari ya gane gaskiya, saboda abin da shaidan ka gwada mai yanzu in ya gane gaskiya ya dawo kenan, ɗauka za a yi ashe dama bai da ilimi. Haka shaidan zai mai huɗuba. Wai shaidan bai bari ka gane gaskiya. Ai duk inda za ka samu ɗaukaka da daraja, shaidan bai barin ka nan. Yanzu ni an ɗaukaka da daraja kamar ka yi magana wadda a bisa ga kuskure ka dawo akan daidai. Akwai abin da ya ɗaukaka kamar haka nan? Annabi Adamu alaihi salamu da ya yi abin da yake kuskure ne, da ya dawo ni Allah ya mai, sai Allah ya gafarta mishi. Don hakan ga kure ba shi Allah yi ba, kai abin da Allah yi rashin dawowa ga gaskiya bayan ka gane kure. To nuwallihi ma tawalla, sai mu jibinta mai abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannama, mu shigar da shi, mu ƙonar da shi da wutar jahannama. Wa sa'ar masira, kuma ta yi muni, wato ga makoma ta yi muni. Wannan makoma makoma ce mai muni, ba makoma alkhairi ba. Allah ya kare mu daga wannan makomar. Kun ga jama'a, ba a jayayya da manzon Allah. In manzon Allah ya faɗi abin da ɗaya a haƙƙin kaka ce sami'ina wa atana.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Kawai inna ma kana qaulul mu'minin, maganan mu'minai wadda ba su da wata magana wadda ba ita ba, ita ɗaya a maganar su. Wanda duk kaji yayi wata magana wadda ba wannan ba, to bai cikin tsarin mu'minan ƙwarai.
Bai cikin tsarin muminai. An ya ƙulu sami'ina, sai su ce mun ji, wa ɗa'ana, kuma mun yi ɗa'a, mun yarda. Ashe mumini in ya ji hadisin cin doki daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da a haƙi gare shi kawai ya ce mun ji wanga hadisi ko mun yarda da shi. Daga yau mun yarda da cin doki haram halan na. Allah ya ba mu mai da mai kawo mana katon doki mu washe shi da sallaka, mu washe ciki ne, mu sha hanji ne. Kun san wancan doki da farko da aka yanka, kun san limamin ya bi an ka ba kai can, ya bi an kai farfesun kai ne. Amma na biyu dan Sokoto an kai farfesun kai ne. Allah ya kawo mana doki wanda za mu yanka. Dokin ya yi tsada, eh? Ban ji ba. A'a, ba ai ba ke uku da aka tsaya ba, ai dokin da mun kaci daga wannan ai ya yi biyar, ya ma yi shidda. Wai wanda dai an ka fara ci ga inda an kai amfani da kai ne, na biyu ga inda an kai amfani da kai ne. Kun san na farko ne da an ka fito da nama nan unguwar Rogoron da bawar, tsohuwa ta zo ta iskukan doki a aza bisa kan mota. Ta ce yanzu ko ɗaya ga doki nana sun ka yanka. Suka ce, ta ce to wallahi ɗaya ga ko mutum sai sun ci. Wai ita tsohuwa ba ta sa abin ana yi ne bisa ga hujja ba. Mutum abin da ka hana a ci shi rashin aya, rashin hadisi. Da an samu aya, an samu hadisi, to shi kenan mutum shi ma sai a ci. Amma tun da babu aya babu hadisi, ba za a ci mutum ba. Amma dai shi kan doki, tun da Allah ya riga ya tona asiri ne, a da ba mu ɗauke shi nama ba saboda jahilci, saboda rashin karatu. Amma yanzu Allah ya ganar da mu, mun yi karatun da mun gane halan ne a musulunci. To da yanzu shi kan asirin doki ya riga ya tono. Doki dai aƙalla dai bai koma motsa gaban mu. Wani mutumin Sokoto ya ce ma na Zuru komi nama, sai na Zuru ya ce amma banda naman doki, shi sai Sokoto. Yana jare. Ka san cewa suka banda tayan mota ko? Komi nama ce banda tayan mota. Aka ce komi nama, ya ce banda naman doki sai Sokoto. Sokoto zuka ci ne. To lalle Sokoto kan ana cin doki. Kuma tun da muka gane doki halan na, to lalle Sokoto doki kan ya shiga uku. Kuma maƙiyacin doki su ma sun shiga uku. Don su ko suna cikin baƙin ciki da damuwa. Duk sadda an ka yanka doki sai sun yi baƙin ciki. Kuma insha Allah ba barin yankan doki aka yi ba, ana ci gaba da yankan shi. Ko gobe Allah ya ba mu doki muna yanke shi. To wannan malam yake cewa wato anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha, annabi ya yi hani an luhumil humuril ahliyati, daga cin namun jakkan gida, banda jakkan daji. Kullu saidin fi jawfil fara, kowace farauta, duk wani naman farauta ƙasa yake ga jakin daji. Don haka aka ce jakin gida, jakin gida shi a haram, amma jakin doki, jakin daji halal ne. Kuma babu wata farauta da ta kai ga jakin daji. Kullu saidin fi jawfil fara. Wa azina, sai manzo Allah ya izini fi luhumil khayl, ga namun dawaki, ya izini a ci. Wa fi riwayatin, a wata riwaya qala akalna zamana Khaybara al khayla wal humur al wuhusha wa naha an-nabi sallallahu alaihi wa sallama an al himar al ahli. Hadhihi riwayat al Bukhari wa Muslim. Mala ya ce ga wata riwaya ta hadisin can na Jabiru, Jabiru dan Abdullahi. Akwai wata riwaya da shi Jabiru ya ce akalna, mun ci, zamana Khaybara, a zamanin Khaybara, yaƙin Khaybara. Mun ci alkhaila, dawaki, wal humur al wuhusha, da naman jakkai, amma jakkan ne jakkan gida. Wato humurul wuhush na jakkan gida, ba jakkan daji, ba jakkan gida ba, jakkan daji. Wani hannabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, wato yayi hani daga ni anil himaril ahli, daga jakin gida. Mun ci dawaki, mun ci jakkan daji a Haibara, amma manzon Allah ya hana daga cin jakin gida.
Hadhihi riwayatul Bukhari, wagga ita ai riwaya da ta zo cikin Imam al-Bukhari, cikin Sahihul Bukhari, wa Muslim, kuma ita ai riwaya da ta zo cikin Sahihu Muslim. Jama'a, kun ji wannan cikin wa? Bukhari da Muslim suka rawaito na hadisi na cewa Jabir ya ce mun ci dawaki, mun ci jakkan daji a Haibara, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu daga cin jakin gida. Ashe kun ga jakin gida na da bambanci da doki ko bai da bambanci? To wagga riwaya ita an riwaya Bukhari da Muslim. Wa fi riwayati Abu Dawud, akwai riwaya Abu Dawuda. Abu Dawuda qala zabahna yawma Khaybar al-khayla wal bigala wal hamira wa kunna qad asabanna makhmasa wa nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil bighali wal hamir wa lam yanhana anil khayl. Wagga kuma riwaya Abu Dawuda ce. Jabir yake cewa zabahana, mun yanka, yawma Khaybara, ranar yaƙin Khaybara mun yanka alkhayla, dawaki, wal bigala, mun yanka alfadarai, wal hamira, mun yanka jakkai na gida. Wa kunna qad asabanna makhamasatun, abin da yasa muka yanka su yunwa ta dame mu, mun sa yunwa ta same mu. Fana hana, to amma Annabi duk da haka sai ya hana mu, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fana hana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya hana mu anil bighali, daga cin alfadarai, wal hamira, wal hamiri, kuma ya hana mu daga cin jakkai. Amma walam yanhana anil khayl, bai hana mu daga cin dawaki ba. Shin suna da bambanci da jakkai da alfadarai ko ba su da? Inda laluran yunwa fa, gashi wasu na jin yunwa, sun yanke dawaki, sun yanke alfadarai, sun yanke jakkan gida, amma Nabi ya hana gassuci jakkan gidan nan, kuma gassuci alfadaran nan, amma bai hana su daga cin dawaki ba. Wannan me yake nunawa? Yana nuna su dawaki dai halan na. Inda lalurar yunwa ita ta tasa a ci dawaki, da sai Annabi ya ce a canye duka saboda lalurar yunwa. Amma sai Annabi ya bambanta su kamar da shari'a ta bambanta su. Sai Annabi ya ce to da alfadarai kam da jakai su a zubar da su. Har an aza nama bisa wuta, tukane suna tafasa da naman jakkai da na alfadarai, Annabi ya ce duk a kihe su, duk tukun yadda adda nama alfadari da jaki a kihe da, amma wadda adda naman dawaki a bari ya dahu a ida canyewa a can. Sahabbai sun ci naman doki, mu ma mun ci ma naman doki. Manzon Allah ya ce sahabbai su ci, ni ma ni koyi da manzon Allah, ni ce ahlus sunna su ci, kuma ahlus sunna suka yi min da'a suka ci, kamar yadda sahabbai suka yi manzon Allah sun ka ci. Na bi sunnan manzon Allah, su ma mutanen mu sun bi hanyar sahabban manzon Allah, na yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Kai ko da ka ganin haram na tafi zuwa ga haramcinka, illa dai a maganar daɗi, ai a bar ko maganar daɗi. Ai lokacin da aka yanka na farko muna cikin shaggumi ne. Ai yara na makarantar shaggumi muna cikin na da mun ka yanka doki, dokin na farko can an ka ci shi, ai can an ka yanka shi, amma da aka da can kuma an ka rarraba shi an ka sa cikin ledodi, amma aka zo da shi nan ran da aba na Unguwar Rogo, nan ne kowa ya zo ya amshi nashi kashi, kuma dokin ya samu ta goma shi. Don wanda bai samu dokin ba sai dai ya samu dan uwa ne wanda ya samu ya ce don Allah dan mu mai ko tsoka guda ya ce doki, kuma wanda bai ci dokin sai ya ce kai, amma doki akwai daɗi. Akwai wani cikin tasha ne mai wa'azi yana zuwa tasha, wanga doki na da baya ne. Kun san wani doki da mun ka yanka da ba sa ne an kai kilishin shi, bayan an ɗebe nama da hanji waɗanda aka rarraba an rarraba, shi ko naman sai nisa an kai kilishi ne. Masu kilishi sun kai mana kilishin doki. To mai wa'azi sai an ka bashi ya tahi ya naɗe, sai da ya samu mai nama ya ce yi min naɗi ne irin naɗin da kuka kurin ji na nama. Sai an ka dunkule ledar na an kai mata, ko sa akwai naɗin rinji su dai suka iya. In ka zo ka aje kamar an sa wani abu an ɗaure. Sai da ya zo mai wa'azi ya zo ya zauna majalisar su, Sai ɗauko ƙunshin ga na kilishin doki, sai ce, "Ina mai cin kilishin doki?" Sai ya buɗe, ya ce, "Kai, wallahi ƙarya kai, son da ya kai hana mu ci ne. Kilishin doki wa ci za mu yi?" Suka zaka haya haya aka kwashi kilishin doki aka ce. Sai da aka ce, ya ce, "Yanzu don Allah kilishin ga ya daɗi ko bai ba?" Ya ce, "Wallahi ya yi daɗi." Ya ce, "To wallahi tallahi kilishin doki na." La ilaha illallah. Yanzu a to me na haɗa muku wa gaskiya ko? Na ce muku wa kilishin doki na. Ni da bai muku. Kuka ce a'a, zan yi muku ruwa na ko? To kun ci kuma wallahi kilishin doki na. Da mai ƙoƙarin amai mai ni an dai riga an canye doki. An canye doki. Waɗanda adda tsaurin doki haram na to sun canye doki. Lokacin da muka yi kilishin doki nan, Allah ɗai ya san wanda yana cewa doki haram na an ka ƙyale shi an ka ba shi kilishin na ya canye. Wani ba a yi mai magana sai daga baya can an yi watanni ko wata. An magana da shi, ka san kilishin nan da ka curi kaza da doki na, to kaga babu magana cewa zuciya ta tashi a yi amai lokacin. Kilishin ya riga ya bi jini ya zan nama. Saboda haka mutane da yawa sun kaci dokin. To wannan kenan game da abin da ya shafi doki, cewa wato yunwa ta same mu a Haibara, mun ka yanka dawaki da alfadarai da jakai, an ka hana mu, annabi ya hana mu daga cin naman alfadarai da jakai, amma bai hana mu daga cin naman doki ba, mun ka canye naman doki. Qultu, nice yanzu ga maganan malam Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Kun san da an ka zo zama da mu, kun san lokacin raƙumi zalan zalan ne, sadda raƙumi na gwamna ne Sokoto, gwamnatin raƙumma da wani raƙumi zalan zalan yasa a gayyato mai mallamai kowace jiha a zo a zauna da luko sun ci naman doki. Aka ɗauko abubuwa guda 17 su an ka zo a yi zama da mu, wai duk duka mun zan shafi mun ce ana abubuwan da babu wanda a bisa gare su in ba mu ba. An gayyato mallamai masu ƙaryar sunna da 'yan bid'a tsintsa da masu ƙaryar sunna duk sai da aka kwazo. Aka yi tarkace wasu daga Maiduguri, aka ɗauko wani gungumin mallami daga Maiduguri. Da gani ne kaga alama ya ci kayan mutane. Aka ɗauko wani mai kamar aljani, shi kuma daga Bauchi, kamar ya ɗauke rai. Haka dai an ka ɗauko Kaduna, aka ɗauko Bauchi, aka ɗauko Maiduguri, aka ɗauko Ibadan, aka ɗauko ko'ina. A Lagos an ɗauko, an zo a zauna ga wasu baƙin mallamai waɗanda sun ka fito da abubuwan da sun ka saba ma jama'a. Kun san ko da aka yi haka nan, muna gidan yari kuma mun yi wata 4 gidan yari shigan mu ta da baya. Saboda bayan mun yanke wannan dokin ga jajibirin sallah azumi muka yanka shi. An yi kwana 5 da sallah an ka zo an ka gayyace mu. Cikin dare ƙarfe 1 na dare an ka zo an ka ɗauke ni da gida. Ƙarfe 1 na dare an ka zo an ka ɗauke ni. Ina can an kai ni sai ga Mallam Bello an ɗauko. To haka an ka yi farautar mu. Kuma kun san wannan lokaci, kun san an ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Ba a sanin mai addini da gaskiya sai an samu jarrabawa. A wancan lokaci wannan tafiya tamu sai ta yi wadi da yawa, sai wasu da yawa sun ka darje saboda ganin irin abin da an ka ɗauko game da mu na musgunawa, har wasu tsoron ma suka yi a jingina su zuwa gare mu. To amma yanzu kuma da abin ya gushe, alhamdulillah, Allah ya ba mu iko kuma mun ci jarabawa, kuma abu guda ba wanda mun kauce ma. Duk abubuwan nan da an ka zarge mu da su kuma mun ka tabbata muna a kansu, har yanzu muna a kansu, ko guda ba mu bari ba. 17 ɗin nan ko guda ba mu bari ba. Cin doki shi akan gaba, cin naman doki. Don ranar Ranar Ashura ta an ka zauna da mu. Ranar Ashura, ranar sallar shara. Kun ga an ɗauke mu cikin watan Shawwal, 5 ga watan Shawwal. An zauna da mu cikin 10 ga watan Ashura, an ka zauna da mu. Kun ga abin ya kwashi wajen wata ƙila 4 ko 5 ko? Eh? Shawwal, Zulqaida, Zulhijja, Muharram. Kun ga cikin watan Muharram, wata 4. Muna wata na 4 cikin gidan yari, aka zo kawai an ka ce ana kiran mu, kuma ba wanda ya faɗa mana cewa zama za a yi da mu. Mu muna ɗaukar cewa gidan yari da ana da mu, kuma mun san ran nan ba da an ka sa zaman gidan yari da ba, abin nan alƙali ba, ba ranar zama kotu ba ce, amma an ce kawai ana, sai muka taso mun ka bido, an ka zo da mu masaukin baƙi na gwamnati inda aka kai manya, tunda an ɗauko manya-manyan malamai kigan kigan maciya amana, aka kai mu aka aje. Malaman sun zaka sun zagaye, wai su abin da suke zato magana ma ba za mu iya ba saboda waɗannan raunin nasu. Waɗannan raunin nasu mun raba su da ainihin abin nan, mun raba su da a gyare ka. Wani ya ce mun raba su da karuwa. To raunin banza da ai. To raunin banza za su ba mu tsoro? To sai a ɗauko matsala a ce kun ce kaza, kun ce naman doki halan, kun ce kuma ai mallam Abubakar Gumi ya rubuta cikin Radul Azani, to shi ya ci, wai ka ji magana, wai mallami ka ji magana, wai shi mallam da ya ce ana ci ya ci. To ai ko annabi ba a ce ya ci ba, cewa yi halal ne kuma ya ba da dama a ci ko? To in Malam Abubakar Gumi ya ba da dama ya rubuta cewa halal ne, ni Allah ya shi dan bai ci ba? Ai ba sai ya ci ba. Mutum nawa ne ba su taɓa ganin hura ba amma ba su iya haramta da? Sun taɓa ganin hura? Sun taɓa shan hura? Amma ba su cewa hura haramta ko? To dama ba shi aka buƙata cewa sai ka ci ba, shin ka yarda da halal ne? Ai dama buƙata kenan. To wai mallan, to kun ga abin da malam ya ce. Wa fi riwayati Malam Abubakar Gumi ya ce, wato qultu nace in ji Malam Abubakar Mahmudu Gumi, wa ra'ayul akali lilhumil khayl indi aswab. Wa ra'ayul akali lilhumil khayl indi aswabu. Kun ji wannan larabcin na malam ko? Yace ra'ayin ci cewa ana ci lilhumil khayl ga namun dawaki, indi a wuri na ni Abubakar Mahmudu Gumi, aswabu shi ya zama sawaba, shi ya zama da. Kun ji ra'ayin malam ko? Ra'ayin cewa ana cin doki, malam ya ce a wuri ne shi ya zama daidai. Yace don mi? Li'annahu nassun zahirun, saboda nassi ne ƙarara, la yumkinu an yuqala annahu mansukhun bil aya, kuma bai yiwa a ce wai nassin ga na hadisan ga an shaye shi saboda waccan aya cewa alkhaila wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zinatan. Bai yiwa a ce ga ayat ta shaye waɗanga hadisan na Bukhari da Muslim. Don mi? Li'anna surata Makkiya, don suratul Nahl ta Makka, ta Makka ce wadda an ka saukar ce kamin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa hadha al-hukmu madaniyyun, wanga hukunci shi ko na Madina ne, da cin naman su a ranar Haibara, da cin dokin da an kai gidan Abubakar Siddiq, da cin dokin da Jabiru ya ba da labari, ai duk Madina ne. To hukuncin Makka yana shahi na Madina? Ai sai dai hukuncin Madina ya shahi na Makka. Don haka ba shi yiwa a ce ayar da ta shahi waɗanga hadisan. Kuma wa fi akhir hayati, kuma abin ƙarshen rayuwar annabi ne, ba farkon rayuwar annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Wa qad farraqa fihi baina luhumil khayli wa luhumil bighali wal hamir. Sai gashi annabi ya bambanta. Kun gane ko? Wa qad farraqa, haƙiƙa annabi ya bambanta fihi a cikin wannan hukunci, ya bambanta baina luhumil khayli tsakanin namun dawaki, wa luhumil bighali da namun alfadarai, wal hamiri da namun jakkai.
Sai manzon Allah ya bambanta su, ya ce namun alfadarai da na jakkai su kan ga a ci, amma namun dawaki su a ci ya izini. Ma annaha mazkuratun fil ayati alwahida, ga su ko cikin aya guda Allah ya ambace su, ko ba aya guda Allah ya ambace su ba? Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan, duk cikin aya guda suka zo. Wa amaluhu sallallahu alaihi wa sallama sharhun liman bahama min ma'anil Qur'an. Malam Abubakar Gumi, Allah ya mashi rahama, sai ya ce kuma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam sharhi ne, kamar fassara yake, liman bahama, ga abin da ya ruhu, min ma'anil Qur'ani, na ma'anonin Alqur'ani. Ma'ana abin da malam kaso ya ce, maganan manzon Allah da aikin manzon Allah suke fassara Alqur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Mun karanta aya ɗazu ai ko? Wa anzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kenan aikin manzon Allah da hukuncin da manzon Allah yayi da maganan manzon Allah da tabbatarwar manzon Allah su suke fassara Alqur'ani. Idh huwa al-marji'u al-wahid, don ko shine marji'i guda, Annabi shine marji'i guda na musamman fi hadha sha'ani, ga wannan al'amari. In dai ana magana bayanin fassarar Alqur'ani, marji'i guda ne wanda babu kamar shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zikrur rukubi, malam ya ce to ambata hawa da an kai, wa zina, kuma da ambata kwalliya da an kai, fil ayati, a cikin ayat, wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. To an ka ambaci hawa, an ka ambaci kwalliya fil ayati a'azzamu min al akali, girma yahi ya zama babban ni'ima bisa ga ci. Kun gane ko? Sai an ka ambaci wadda ababbat. Yanzu da yawa hawa ga dawaki yakan jawo ci, ko ba haka ba? Ai da dawaki aka zuwa farauta, a buge barewa, a buge gada, a kamo su, a buge shanun daji, ɓauna ɓaka ne, a ɗauko riba-riba a yau gida a ci nama. Ya fi naman dokin nan in an ka yanke shi an ka tsaye shi kenan. Akan tafi yaƙi a kashe arna, a kwaso ganima, a zo abin da za a yi watanni ana ci, musulmi suna ci. Ya fi dokin nan da za a yanke ɗaya rana a can. Don haka malam ya ce wato ambaton hawa da kwalliya a cikin ayan nan a azama min al'akal, ya yi girman zama babban ni'ima bisa ga ci, fi ma ya khatasu bil khayl, ga abin da ya shahi doki. In rukubuha, don ko hawan dawaki, ya ti bi fawaida kasira, yana zuwa da fa'idodi masu yawa. Akwai fa'idodin da ke koma ma addini, kamar yaƙi da arna a kakkashe su. Akwai fa'idodin da ke koma ma duniya, a hau ayo farauta a samu abubuwa, duk suna nan cikin hawan dawaki din. Wato malam ya ce wali gairihi, wato wali gairihi, haka nan ga wani doki shi ma fa'idodin hawan suna da yawa, kamar ainihin jakkai da alfadarai, su ma fa'idodin hawan suna da girma, duk da yake su babu fa'idodin ci cikinsu. Fanasaba ma huwa ahammu fiha, sai ya zan yayi munasaba a ambaci abin da ya zama muhimmi a cikinsu. Me ya zama muhimmi? Shine hawa da kwalliya, wa huwa rukubu wa zina. Sai Allah ya ambace su, bai ambaci ci ba. Cin nan ko sai Allah ya bar ma manzon shi yayi bayani game da shi, shi da ke fassara Alkur'ani, kuma sai manzon Allah ya bayani. Ina fatan an fahimta. Allah ce ya khluqu ma la ta'lamu, zai halicci abin da ba ku sani, min al-ashiya al-ajiba al-ajiba al-ghariba min al-hayawanat wa ghayriha. Allah zai halicci wasu abubuwa masu ban mamaki. Har gobe za ka ga wata dabba wadda baka santa ba. Sannan za ka ga wasu abubuwa na hawa na zamani waɗanda baka sani ba. Kullum ƙara ci gaba aka yi ga samun abubuwan da za a hau a yi tafiya da su. To ina gani akwai lokaci, to bari mu tsaya nan ko? Yanzu kila ina ganin dai an fahimci cin doki halal ne ko? Ina ganin insha Allah ba sauran iskali, ai yarda da cin doki halal ne. Saboda haka insha Allah Allah ya ba mu doki ga sallah ga mu hau ciki ne.